Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a maza da mata masu kallon mu da sauraron mu a duk inda kuke a faɗin duniya, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku cikin shirin Mu Duba Mu Gani na wannan rana ta Asabar, 12 ga watan Sha'aban, hijira na da shekara 1447. Za mu yaye labulen shirin na wannan rana cike da baƙin ciki, muna alhinin abin da ya faru a karan farko a tarihin wannan ƙasa tamu mai dubun albarka. Shi ne wani mummunan harin ta'addanci da ya wakana a babban hilin tashi da sabkar jiragen sama na babban birnin ƙasarmu cikin sama lailan daren Laraba wayewar safiyar Alhamis 29 ga watan Janairun da ya gabata. Al'ummomin da ke rayuwa a cikin anguwar Abiyaso da kuma sassa daban-daban na birnin Yamai, hankalinsu dai ya tashi sakamakon ridimniya da suka yi ta ji na mayya-mayyan makamai suna ta yin shawagi a sararin samaniyar babban birnin ƙasarmu. Wai 'yan ta'adda ne suka yo kuce har suka shigo cikin hilin tashi da sabkar jiragen sama na Diori Hamani da ke babban birnin Yamai, wanda yana ɗaya daga cikin wurare mafi tsaro cikin ƙasarmu ta Nijar. Saboda a nan ne cibiya ta barikin sojojin sama da ake kira da suna Base Aérienne 101. Wannan ƙungiyar ƙasashe uku da ake kira AES, nan ne cibiyar rundunar ta take. A nan ne cibiyar sojojin ƙasar Italiya da yawansu ya kai 350 take. Bugu da ƙari, abin da aka daɗe ana ɓoye ma 'yan ƙasarmu ta Nijar shine kasancewar sojojin haya na ƙasar Rasha da ake kira da suna Wagner a wani lokaci suka rikide suka koma Afirka Corps, su ma nan suke, domin an ji ta ga bakin babban dogarin kwada shugaban ƙasa lokacin da ya caɓo ta sakamakon ma jinjina da ya yi ma sojojin haya na Wagner, wanda ya ce sun taka rawar a zo a gani wajen daƙile wannan hari na ta'addanci, wanda su ma a nasu ɓangare saman shafuffukansu an ga sanarwowin da suka yi ta rubutawa suna masu bugun gaba, suna tunƙahon cewa in ba don su ba da ɓannar da aka yi sai ta fi haka nan. A ci Canin da ya ce ya aiwatar da juyin mulki sakamakon zargin da yake yi wa taɓarɓarewar tsaro cikin ƙasarmu ta Nijar a dalilin wasu hare-haren ta'addanci da aka kawo cikin shekarun 2016, 2018 da kuma 2019 a Inates, Chinagodrar da kuma wurin da ake kira da suna Bosso cikin jihar Diffa. Sai gashi an aiwatar da abin asha cikin babban birnin ƙasarmu, wanda ake ganin cewa shi ne ya kamata a ce yana da tsaro irin na gaske da gaske, a ce 'yan ta'adda su yi kutse a cikin shi har su shigo babban hilin jirgin ƙasarmu su aikata aika-aika, duk da ƙoƙarin ɓoye al'amarin da Cani da shi da kwambaganin shi suke son su yi ta hanyar yin zarge-zarge da ƙazafe-ƙazafe waɗanda ba su da tushe ballantana makama, a liƙa ma ƙasar Faransa a ce tana da hannuwa wajen aiwatar da wannan aiki, ko kuma a liƙa ma ƙasar Ivory Coast. Allah na tuba, inda akwai hankali gami da tunani, tun makwari Cani ya zargi ƙasar Ivory Coast saboda suna takon saƙa da shi da General Makosa ɗan TikTok. Ai Cani ba da Alassane Ouattara yake tsayayya ba, da shi da General Makosa ɗan TikTok ne Cani suke tsayayya. Dalilin shi kenan na sayo ƙasar Ivory Coast a cikin wannan lamari. Ko da yake a jiya Juma'a ofishin ministan harkokin wajen ƙasar Ivory Coast ya kira jakadiyar ƙasar mu ta Nijar, inda aka miƙa mata wata wasiƙa wacce a ciki gwamnatin ƙasar Ivory Coast ta nuna rashin jin daɗinta game da abin da ta kira kalaman ɓatanci zuwa ga shugaban ƙasar Ivory Coast, kuma a shirye take ta nemi hakkin da an nata. Ɗaya ƙasar da har yanzu bata ce komi ba a game da wannan lamari, ko da yake Ba a tammahatta ce ma komi, ita ba ta da lokacin shi ma sam sam sam. Ita ce ƙasar Faransa, kasancewarta ɗaya daga cikin mayya-mayya gasum-gasum masu ƙarfin faɗa a ji a duniya, kuma ta shahara wajen mutunta doka da oda. Duk da yake a wata shekara ta taɓa nuna ma tsohon shugaban ƙasar Ivory Coast Laurent Gbagbo matsayin da an nashi lokacin da ta cafko shi da shi da mai ɗakin shi, daga shi sai debardeur, makamancin abin ga da Hajiya Babba ta yi cikin ƙasar Venezuela, inda ta cafko Maduro da shi da mai ɗakin shi. To hattara zuwa gare ka ya kai Cani, gar ka cimma fushin Macron ya sa a kawo mishi kai zuwa a birnin Paris, kasancewar yin hakan bai buwaye shi ba. Ita ma ƙasar Benin da ya zarga ta bakin kakakin gwamnatin ƙasar, ya ce su suna da wani karin magana a can wajensu wanda ya ce idan kana kwance lulluɓe a suturce, sai wanda a huntu waryanin shi ya zo ya ƙwace maka abin rukwa ya ruga da gudu, to kai da ke da hankali da tunani ba za ka yi ta biye shi ku yi ta gudu ga hili ana dariyar ku, saboda ba a bambamce ku da kai da shi duka kun zama tumbur. Kala da 'yan ta'adda zauwa ne suke yi su buga cikin ƙauyuka ko su kwashi dabbobi ta hanyar amsa kuɗin zakka da dai sauransu. Sai gashi miyagun ɗiya sun kawo mana takakka a cikin babban birnin ƙasar mu. Cani idan har yana ga tsoron Allah, kamata yi ya hito ya ce ma 'yan ƙasa ya tuba saboda kasawar shi ta bayyana ga hili. Amma marmakin haka sai Cani shiga karatun dabirta, marmakin a gudanar da taron gaugawa a hito a gaya ma 'yan ƙasa menene gaskiyar abin da duk ya kwaru. Shin an yi mana ɓanna sakamakon wannan harin ta'addanci? Ba a yi mana ɓanna ba? Jami'an tsaro FDS nawa muka rasa, nawa suka jikkata? Wai sai aka ga Cani cikin garin Yamai yana gararan ba, wai ya tsaya wani wuri an zuba mai shayi, wai har yana cewa ashe ma ya kuce, kamar yana nuna ma mutane cewa ai ba a yi komi ba. To abin riƙewa a game da shi wannan mummunan harin ta'addanci da aka kawo, an yi mana ɓanna fiye da yadda ba a zato balantana tsammani, saboda cibiyar tsaro ta sojojin sama an jikkata ta sosai sosai. Majiyoyi na kusa da tsaro sun tabbatar da cewa tabbas tabbas jiragen nan marasa matuƙa an jikkata da dama daga cikinsu. Wannan jirgin nan da ake ce ma Cessna, wanda ke zagaye ya hango ya ba da bayanai jami'an tsaro su ɗauki mataki irin na gaske da gaske, shi ma 'yan ta'adda sun hallakar da shi. Akwai wani jirgi mallakar ƙasar Togo, shi ma an jikkatar da shi. Akwai wani jirgi mallakar ƙasar Ivory Coast, shi ma an jikkatar da shi. Kenan a iya cewa 'yan ta'adda sun ga wurin shiga, tun da su buƙatar su ta biya, mu kuma an bar mu cikin baƙin ciki gami da takaici. Da a ce Cani bai aiwatar da al'amarin 26 ga watan Yuli ba, da shi da wanda ya turo shi, da ko alama ba a kalar da tsari da martaba irin na aikin soji. Marmakin a ja hankalin al'umma a ce musu kowa ya zauna cikin gidan shi saboda Allah jama'a. A lokacin da ake jin kukan mayya-mayyan makamai, a ce ma talaka wanda babu komi cikin hannuwan shi wai ya hito ya ba jami'an tsaro FDS gudunmawa. Ɓangaren bayar da bayanan sirri an samu abin da ake ce ma défaillance. In ku har suna da labari abin da ke shirin kwaruwa, kasancewar an ga bayanai da yawa na yawo a saman shafukan sada zumunta na zamani, réseaux sociaux, amma ba su ɗauki mataki ba sai da mugun abu ya kwaru, to nan ma ya kamata doka da oda ta yi aikin da an nata. E, mun ji daɗi an kashe 'yan ta'adda, an murƙushe su, to sun mana ɓanna, ku kuma ba su yi mana ɓanna ba. Ina ne aka samu défaillance? Yanzu halbin da aka ce 'yan ta'adda sun yi akan wasu motoci biyu da ke ɗauke da sinadarin uranium, Allah cikin iyawa da ikon shi ya gyara, halbin da suka yi bisa kan motoci ne, bai shahi kwantinonin da ke ɗauke da sinadarin uranium kin ba. Yanzu a kaddara inda yadda suka yi ƙone-ƙone a cikin wuraren ajiyar makamai da kuma jirage marasa matuƙa da suka lalata mana, Inda a ce uranium kin nan ya kama, saboda Allah jama'a, da menene makomar al'ummar da ke rayuwa a cikin babban birnin Yamai? An aikata babban laifi lefet ma a kawo shi wannan sinadari a tsakiyar birnin Yamai a aje shi, akwai radiation. To kuma yanzu gashi ta tabbata babu tsaro hatta cikin babban birnin ƙasar mu. Zuwa gare ku jami'an tsaro FDS kinmu masu albarka, yanzu dai ta tabbata ga hili cewa Cani yana nan yana ci gaba da wargazar da kima da martaba irin na aikin soji. Shin ci gaba da rungume hannuwa za ku yi kuna kallon shi sai ya yi da wargazar da ɗan abin da ya mana saura domin biyan buƙatar kan shi da shi da wanda ya turo shi? To kenan in dai har da gaske ne kuna ƙamnar ƙasanmu, ya kamata a yi ƙoƙari a ɗauki mataki domin tsaye da wanga al'amari wanda ba a san inda za ya tsayawa ba. Sannan kuma ku yi hattara, ku kiyaye game da ɗaukar matakai cikin fushi ta hanyar zargin wannan ko kuma waccan ƙabila, ko kuma a yi amfani da siffofin mutum ba tare da an yi bincike irin na gaske da gaske, abinda daga baya za ya sami da na sani. Tunda ko ba komi, Cani ya lalata tsarin zamantakewar jama'a cikin ƙasar mu ta Nijar. Raɗaɗi da firgici da tashin hankalin da al'ummar da ke rayuwa a cikin babban birnin Yamai suka jiya cikin daren Laraba zuwa wayewar safiyar Alhamis, da kuma firgici da tsoron da har yanzu mutane suke ciki, tunda ba a san mugun abin da ke tsatsage a cikin babban birnin Yamai. Allah ya kare mu ya kiyashe mu. To shine abin da 'yan uwanmu 'yan ƙasa suka yi taje a sassa daban-daban na ƙasarmu. Cani akwai abin da ya kawo shi da shi da wanda ya turo shi. Mu yi ƙoƙari mu ce mashi a'a, mu agaji ɗan abin da ya mana saura kakin ya yi da lalacewa. An ƙone mana makamai, an lalata mana jirage, babban hilin jirgin ƙasarmu ya zama kwanko sai dai suna. Jami'an tsaro FDS kin da aka nisanta da babban birnin Yamai, shin an maido su? Kasancewar Cani da shi da wanda ya turo shi su ne suka yi ma babban birnin ƙasar mu zindir ta hanyar nisanta shi daga cibiyoyin jami'an tsaro FDS, wai don suna gudun kudeta. Cani, kudeta ba ta da daɗi kai ta kasancewar ƙungiyoyin 'yan ta'adda har suna gigin shigowa a cikin babban birnin ƙasarmu su kawo hari irin na ƙuna baƙin wake, ko da ya kasance su an kashe su, buƙatunsu sa rigaya sun biya saboda sun mana ɓanna. To kowa ya yi ƙoƙari ya ba kanshi amsa. In hankali ya ɓace, hankali ake sawa domin a nemo shi. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma ɗaukaka ya yarda.